Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتيها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنريها في ضلال مبين. To da al'amari ya yaɗu a gari, wato a cikin Misra, magana ta yaɗu cewa matar tana neman bawanta. To sai aka samu manya-manyan matan manyan mutane guda biyar, sai suka ɗauki nauyin yaɗa wannan waƙa a gari, suna mata waƙa. To da ta damu da abin da take ji a cikin wannan, sai ta kira su dina. Shine nan ake gaya mana wa qala niswatun fil Madinati, niswatun waɗansu mata fil Madinati birnin Masar, qala sun ce imratul azizi, matar waziri, turawidu fataha, tana neman ta lalata da bawanta, an nafsihi, tana neman sa da kansa. Turawidu fataha an nafsi qad shaghafa hubban. Me yasa take yin haka? Soyayyar wannan saurayin ne ya shiga cikin zuciyarta, ya mamaye zuciyarta. Inna lanariha fi dalalin mubin, amma mu dai muna ganin wannan mace tana cikin bata bayyananniya. To sai aka sa ta waƙa gari ana waƙa. To da ta damu sai ta nemi waɗannan mata guda biyar daga cikin matan manya, sai musu shimfiɗa, ta sa musu wurin jingina, wuri da wanda ya dace da su. Wanda ke zamanin mulkin Oxos ne, ana kiran wannan mulkin Larabawa. Akwai Larabawa da suka tashi daga wajen Falasɗin suka je suka mamaye Masar, waɗansu makiyaya sun je wurin, suka mamaye wurin, suka mallaki wurin. To zamanin su ne su bani Isra'ila suka je, wato zuwan Yusuf kenan, kamar shekara 1975 kamun aihuwan Annabi Isa alaihi salam. To sai ta shirya musu wuraren zama masu kyau da wuraren jingina masu kyau. Wa qala niswatun fil Madinati imra'atul aziz turawidu fataha an nafsi qad shaghafa hubba inna lanariha fi dhalalin mubin.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وآتت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلنا حاش لله هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Sai matar waziri ta kira waɗannan mata guda biyar, sai musu shimfiɗa, ta sa musu kayan alatu, wuraren jingina masu kyau, ta ƙawata wurin, ta kawo abinci na dina, aka ci abinci, sai ta kawo lemo, ta ce su fere mata lemo. Da ta yi haka sai ta kira Yusuf ta ce maza maza ka je ka gayar min da matan nan. Shikenan sai Yusuf ya zo, shigowa sannunku da zuwa sannu, sai suna kallo suna fere lemo suna fere hannunsu.
Wa qatta'na aydiyahunna, suka yayyanke hannayensu, wasu ne suna kallon Yusuf. Wa qulna, suka ce hasha lillahi, sarki ya tabbata ga Allah, wannan mutumin da muka ganin ba mutum ba ne. Ma haza bashara, wannan ba mutum ba ne. In haza illa malakun karim, wannan mala'ika ne daga cikin mala'iku ma sai da aka zabo, wannan ba mutum ba ne. Suna yanke hannayen suna faɗin wannan magana, wai suna yanke lemu ne suke tsammani. Sai ta ce musu, to ku kenan da kuka gan shi yanzu yanzu nan ga yadda abin ya zame muku, ya ni da nake tare da shi a gida ɗaya kullum ɗaki. Sai ta ce wallahi, sai matan suka ce wallahi ya kamata ka ji tausayin wannan, duk abin ta ce kai mata don Allah, ka taimake ta, ka biya mata buƙata. Ma haza bashara in haza illa malakun karim. Qalat
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. Yanzu dai taka ita daga ita sai mata sai Yusuf a wuri kowa. Ta ce to kun gani, fa zalikunna allazi lumtunni fihi, ga mutumin da kuke zargi na akai wai na haukace, na haukace, ina begensa na haukace. To gashi ku da kuka gashi lokaci ɗaya kun haukace har kuna yanke hannayensu, kuna zargi na. Wa laqad rawattuhu an nafsi, ku je na neme shi din, na neme shi din, gashi nan na neme shi din, ko da yake yaki fasta asam, yaki ya mai da kansa ma'asumi, yaki wanda nake neman yi mini din, yaki na neme shi din, na gaya muku na neme shi din, amma kuma na gaya muku yaki. Wala in lam yaf'al ma amuruhu, ina shaida muku mata, ina gaya duk wanda ya ji maganan nan, wallahi idan dai bai mini abin da nake so ba, in ji matar waziri, in dai bai mini abin da nake so ba, abin da nake umurnin yayi mini ɗin nan, in dai bai mini ba, la yusjananna, wallahi sai na hanyar da aka sa shi a kurkuku aka daure shi. La yusjananna kunan min as-saghirin, kuma sai an kaskasta da shi, tunda yake shi baya son girma, in masa shimfiɗa mai kyau, in ba shi abu mai kyau, in girmama shi, to in tunda kaskasta yake nema, sai na kai shi inda zai kaskasta, ina masa hanyar da za a kaskasta shi. La yusjananna wa la yakunan min as-saghirin, zai zama daga cikin wulakantattu a cikin kurkuku.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن إليهن وأكن من الجاهلين. To sai labari ya ɗaiɗaita, waɗannan mata suka zama jekadu, da dai labari suke ji abin da matan nan take fama da shi wajen Yusuf, yau su ma sun shiga ciki sun kamu. Sai suna ba da labari, ai wannan mutum da muka gani shikenan. Sai mata suka mance da duka, kowa sai labarin Yusuf ake. Gari ya masa zafi, Allah ya jarrabe shi, soyayya ta zama masa bala'i. Sai yadda zai yi, sai ya ce rabbi ya Ubangiji na, tunda matan nan take cewa za ta yi min hanya a sani a kurkuku, to ni dai wallahi da in saɓe ka gara a sani a kurkuku. As-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, shiga kurkukun nan shi na fi so akan abin da suke nema in yi musu ɗin nan na saɓo. Kenan yanzu magana ta tashi daga kan mace ɗaya, wato duk mata kenan suna neman Yusuf a gari, tunda rabbi sina habbu ila mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahunna, wallahi ya Ubangiji na, in dai baka shiga tsakani na da waɗannan mata masu mini kaidi suna neman su sa ni sabonka ba, in dai baka shiga tsakani na da su ba, asbu ilaihinna, in ka bar ni da zuciyata mai yiwa ne in karkata zuwa gare su, ya kamata Ubangiji ka sa ni a kurkukun dai, asbu ilaihinna, kar in karkata zuwa gare su, asbu wa kun min as-saghirin, kada in karkata zuwa gare su balle in zama daga cikin kaskastattu. Asbu ilaihinna wa akun min al-jahilin, kada in karkata zuwa gare su balle in zama daga cikin jahilai. Ma'anan jahili wanda ya san wanda bai san abu ba shine jahili, ko wanda ya san abin ya ƙi yin aiki da abin da ya sani yayi ganganci, shi ma jahili ne.
To shi da Yusuf ya san wannan abu ba shi da kyau, saboda haka yake kin yin abin har fitina ta gama masa jiki. Sai ce, Ubangiji, in dai baka ɓoye ni ba, in ka bar ni da su, ka bar ni da raina, watakila in karkata gare su in fada cikin jahilai, wato wanda suka san abu mai muni amma suna yin sa jahilai ne, wanda wasu munin abu ba su ma jahilai ne, domin malamin da bai amfani da iliminsa ba gara jahili, tunda Allah yana kiran malamin da bai amfani da iliminsa ba yana kiransa wani lokaci jaki, kamar sai himari yamil asfaran. Wani sa Allah yana kiran malamin da bai amfani da iliminsa ba kare, fa masalu kamar kalbi. Saboda haka wanda ya san, wanda ya ilimi, ya aiki da iliminsa, da shi da jahili duk daidai, gara ma jahili wato zai ba ƙarfi, ko da ke hanzarin nasa ba ƙarfi shi ma, amma wannan ya sani yaƙi, to ya yi ganganci kenan.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun innahu huwas samiul alim. Nan da nan sai Allah Ubangiji ya amsa masa addu'arsa. Da bai sa sunan kurkuku cikin addu'ar ba ma, da ba za a sa shi kurkukun ba. Amma shigar da sunan kurkukun shi ya kai shi kurkuku. Da bai sa sunan kurkuku ba, Allah zai shiga tsakaninsa da su kuma ya kiyaye shi sharrin su, ya zauna lafiya. Amma sai ya faɗi sunan kurkuku. Fastajaba lahu rabbuhu, nan da nan sai Allah ubangijinsa ya amsa masa, fasarafa anhu kaidahunna, da kaidin matan nan ba abin da ya same shi, Allah ya kiyaye shi. Innahu, shi Allah, huwa shine as-sami'u, mai ji, mai jin addu'a, al-alimu, masanin biyan bukata yanda mutumin da ya cancanta. Domin Ubangiji ya ce mana, annabi ya gaya mana, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, yana ce ku roƙe ni zan muku, yana ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan mutane sun tambaye ka ina kusa ko ina nesa, gani kusa, kowa ya kira ni zan amsa, kowa ya roƙe ni zan bayar, amma shi ma in na kira shi ya amsa, in na ce ya zo ya kawo, ya kawo. To in kaga ka kira Allah bai amsa, to ko dai shi ma ya kira ka baka amsa ba, in ka roƙi Allah bai baka ba, wataƙila ko shi ma ya nemi kai wani abu, ko sallah, ko zakka, ko azumi, ko wani abu dai wanda ya ce kai, kai ma baka yi ba. Amma kuma shi Allah wajen addu'a shi ganin damansa ne. Komi kafircin kafiri in ya roƙi Allah, in Allah ya ga dama sai ya karɓa. Iblis ya ce rabbi anzirni la mi'asu na qala innaka minal munzirin. Allah ina roƙonka ka ja kwana na daga nan har zuwa kiyama kar mutu. Allah ce je ka an ja kwanan ka din har zuwa tashin kiyama, amma ba zuwa tashin kiyama, zuwa ƙarshen mutuwar mutane. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yustajabu li ahadikum ma lam yastajil. Suka ce su sahabbai suka ce kaifa yastajilu ya rasulullah? Sai ce yaqulu da autu munzu kaza wa kaza falam yustajab li. Annabi ya ce kowa ya roki Allah, Allah zai karɓa, sai da iya wa Allah sauri ba. Sahabbai suka ce yaya mutum zai wa Allah sauri? Ce za ka ji mutum ya cewa tun shekara kaza nake roƙon abun nan har yanzu shiru kake ji, ko ko tun wata kaza, ko ko tun kwana kaza ina ta roƙo har yanzu shiru ake ji. To in yayi haka ya gaggawa wa Allah kenan. Shi manzo Allah ya ce addu'a Allah yakan kasa ta kashi kashi ne. Wata daga ciki abin da kake neman dama can Allah ya kaddara sai a ɗauka a baka, shikenan. Wata addu'ar kuma abin da kake neman sharri ne gare ka, kai baka sani ba, wallahu ya'lamu antum la ta'lamuna. Allah ya san sharri ne kai baka sani ba. To sai Allah musanya maka ya baka alheri, kuma ba za a shawarar da kai baka isa ba. Wata addu'ar kuma kai wa Allah laifi zai kona ka, da ka roke shi wani abu sai ce kaga wawa, ai da mun yi faɗa da kai na yi alƙawari zan kona ka, ya zaka dawo kayana? To ba zan amma na yafe maka wancan faɗa da muka yi. Saboda haka addu'a silahul mu'min, ko da yaushe musulmi ya ta addu'a, ko da yaushe ya ta addu'a, kai ta addu'a, kar ka gaji da addu'a, baka da kowa sai Allah, baka da wani ikon bayarwa sai Allah. Fastajaba lahu rabbuhu, nan da nan ubangijin sai ya amsa masa. Fasara wa anu sai ya juyar masa kai da hunna, kaidin wa'annan mata, ya raba shi da sharrin su. Innahu shi Allah huwa shine as-sami'u mai ji, al-alim masani.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. Shi waziri yana jin maganan matan nan, duk abin da tace ayi za a yi. To da ta ba da shawaran a tsare shi din, To sai suka ga dai yanzu babu wata hanya mafita sai dai an sa Yusuf a cikin kurkuku. Summa badalahu min ba'di ma ayati, bayan sun ga dukkan alamomi na cewa Yusuf ɗin nan cutarsa ake yi, wannan matar ƙarya ta yi masa, matan da suke maganansa a gari ƙarya suke masa, yanzu dai ba yadda za a yi a samu zaman lafiya, Yusuf nan sai an ɓoye shi. In ba da mara aulayati, an dubi riga kamar yadda aka ba da shawara, an keta ta ta baya ne ba ta gaba ba. Mai shaida ya ba da shaida, komai dai ya tabbata Yusuf ba shi da laifi, amma kuma zaman lafiya ya gagara. To maganin wannan dai a ɓoye Yusuf a cikin kurkuku. La yasjununnahu, lalle za su sa shi kurkuku hatta hinin, har zuwa wani lokaci a ga menene yadda za a yi.
ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتاويله إنا نراك من المحسنين.
ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أريني أعصر خمرا وقال الآخر إني أريني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبينا بتاويله إنا نريك من المحسنين. Lokacin da Yusuf zai shiga kurkukun nan, sai aka dace ko wasu samari guda biyu na fada na sarki ne. Wannan shine kukunsa mai gabatar masa da abinci, shi sarkin. Wannan duk abin da zai sha sai ta hannunsa ake samu. To sai waɗanda suke son su kashe sarki sai suka ba mai abinci kuɗi mai yawa, suka ba mai shayarwa kuɗi. Ga abin da ake so, kai ka sa wa sarki a cikin abinci ya ce ya mutu, kai kuma ka sa wa sarki a cikin abin sha ya sha ya mutu. Suka karɓi kuɗi za su zartar da lamari. To shikenan sai mai shayarwa sai ya yi tunani, sai kai bai kamar an yi haka an ci amana, in an yi haka an ci amana. Sai su kowa ya kawo nasa, mai abinci ya kawo abinci ya sa samu a cikin abinci, mai abin sha bai sa samu ba saboda ya yi jimami. Suka kawo suka gabatar. Mai abin sha ce ranka dai karkace abincin nan, akwai samu a ciki, karkace abincin nan, akwai samu a ciki. Mai abinci ya ce ranka dai karkace abin shan nan, akwai samu a ciki. Sai ya ce kai mai abin sha kai ka fara magana, sha abin shan ka mu gani. Sai ya sha. Kai kuma ka ci abincin ka mu gani. Ce a'a. Sai kama daure shi. Ya ce to a ba wata dabba ta ci abincin nan mu gani. Aka ba dabba abinci ta ci sai ta mutu. To sai aka kama su duk guda biyu, aka ce sun haɗa baki ne, aka kai su kurkuku. To an kai su kurkuku sai aka dace sai na Yusuf shi ma ya shigo kurkuku, sai aka yi abokantaka. Suna zaune tare, yana wa'azi wa mutanen kurkuku, yana kyauta musu, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, wannan bala'i daga Allah yake, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ita mata ko tana murna, bari ka gani, ai ya ƙi mulki, ya ƙi jin daɗi, za a je a haɗa shi da ɓarayi yadda ya sace min zuciyata, shi ma ai ɓarawo ne ya sace min zuciyata. A haɗa shi da masu fashi, shi ma ya fashin hankali na. A haɗa shi da masu gudun bauta, ai shi ma ya guje bauta, ya ƙi yin abin da na yi masa, bari da ya je sha wuya, ai zai foru ya dawo. Ta kai ta zama a kurkuku. To sai ya ce ni ɗin nan jama'a ina da wani abu, duk wanda ya mafarki ya zo ya tambaye ni zan gaya masa mafarkinsa. Shikenan mutanen kurkuku suna tambaye sai yana fassara musu mafarkinsu. Sai waɗannan mutane guda biyu sai suka kawo su mafarkinsu. Wa dakhala ma'ahu sina fatayan qala ahaduhuma inni arini atiru khamra wa qala akharu inni arini amil fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu nabbina bitawili inna narayka minal muhsinin. Ɗaya daga cikin waɗannan samari guda biyu sai ce na yi mafarki ina nannagan inabi, giya tana fitowa ina miƙa wa sarki. Ɗaya kuma ya ce ni ko na yi mafarki ina ɗauke da masa ko burodi, duk sunansu ɗaya ne, sai tsuntsaye suna bi a kaina suna ci. Allah ka fassara mana, muna ganin kai mutumin kirki ne, mai gaskiya ne, duk abin da ka faɗa yana tabbata, ka fassara mana. Inna narika min muhsinin.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتاويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتاويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. بسم الله. قال النبي يوسف ya ce, to, zo, za ka karɓi daga Tijjaniya? In an shiga ba a fita saboda ɗaukan alƙawari na aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ba haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa, duk ɗariƙun waliyai masu kyau ne, kamar yadda ba haɗa kindirmo da miya a kwano ɗaya. Kuma ba a ziyaran waliyai sai da suke cikin ɗariƙar Tijjaniya. Muna girmama dukkan waliyan Allah, amma ɗan sarki baya ba abin masu kuɗi. Kuma kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a an samu, da kuma girmama iyaye da musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, ba a shan taba. Ka yarda? Na baka ita ce Tijjani. Sai alhamdulillah. Ka nemi wanda suka iya su gaya maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a, wazkuru isma rabbika bukratan wa asila. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. Yace to, bari dai tukunan kamun fara muku mafarkinku, in gaya muku wane ne ni, menene sana'ata, ina na fito, me nake ciki. Ni ɗin nan wai ba mafarki kaɗai ba, la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bitawilihi. Ko da abincin da za ku ci yau wanda za a kawo muku, tun ba a kawo ba sai in gaya muku wace za a kawo mana kaza, za a kawo mana kaza, za a kawo mana kaza. Ko duk abin da kuka tambaye ni irin wannan zan faɗa muku tun ba kawo ba. Ko wannan abu ba sihiri ba ne, ba magani ba ne, a'a, zalikum mimma allamani rabbi. Wani ilimi ne wanda Allah Ubangiji na shine sanar da ni wannan ilimi. Inni, ni ɗin nan Yusuf, taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati, bana cikin hanyar mutanen da ba su yi imani da Allah, sun kafirce wa lahira, ba haka nake ba. Zan gaya muku ina na fito, me salsalata, zan gaya muku kafin fassara muku mafarkina, mafarkinku.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Abin da yasa na ce muku ba na cikin addinin mutanen da ba su yi imani da Allah, sun kafirce wa lahira, ba su da addini ba, ba na cikinsu, mutane masu tsafi, masu kafirce wa Allah, wanda ba su da addini, ba na cikinsu. Ga inda nake, wattaba'tu آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. Ni ina bin hanyar iyayena da kakannuna ne. Iyayena, ni ɗin nan annabin Allah ne Yusufu. Magana da nake gaya muku yanzu nan maganar annabci nake gaya muku. Millata abaya, ni Yusufu ne ɗan ya Allah, ɗan Hiko Yakubu, ɗan Ishaqu annabin Allah, Ishaqu kuma ɗan Ibrahim annabin Allah. Ai ba zai yiwu gare mu mu bar bauta wa Allah mu bauta wani abun banza ba. Matsayinmu kenan, babu wasa. To wannan malamai sun ce ya kamata mutum a cikin lamari ya faɗi wane saboda a san shi, ba wai kirari ba ne, a'a. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ka gode wa Allah kan ni'imomin da Allah yayi maka. Yanzu ya faɗi ina ya fito, can gaba za mu zai ce shi mai ilimi ne, mai kaza ne, a mai da shi kaza. Nan ma ashe in kaga ana wasa da addini a wani wuri, kai fito fili ka ce ni ɗin nan na san Qur'ani, na san hadisi, na san furu'a, na san kaza, ka faɗi matsayin kanka dan kar ka bar mutane suna dagula addini a gabanka. To saboda haka nan gaba zai faɗi iliminsa, yanzu dai ya faɗi inda ya fito. Ashe mutum ya faɗi iyayensa, in ka gaji abin kirki Kamar Yusufu, to ba za a ce maka a haɗa ka da waɗancan wanda suke bin abin da iyayensu suke bi ba, domin can baya mun karanta ma ya'buduna illa kama ya'budu aba'uhum min qablu. Idan iyayenka banzayen iyaye ne, kakanninka banzayen kakanu ne, ba ruwansu da addini, kai sai Allah ya zaɓe ka ya baka addini, to kar ka ce ban gada ba. Maza maza ka riƙe addinin nan da kyau, zai amfane ka, zai amfani zuriyarku. Amma in kai mutumin kirki ne, kakanninka ne, kar ka bar abun gidanku. Amma in abun banza ne ka gada, to maza maza kar ka bi hanyar su, amma ka kyauta musu. Wattabi sabila man anaba ilayya, ka nemi hanyar wanda ya bi hanyar Allah ka bi shi. In ko abin da ake neman yana gidanku kamar na Yusuf, ka huta da fiya neman a waje. Saboda haka na gaji iyaye na da kakanuna, in iyayen kirki ne da kyau, amma ba zan bar abin iyaye, amma iyayen na banza ne ba kyau. Saboda haka kowa ya dubi, ya sa hankalinsa cikin dukkan lamura, kar a mai da kai wani abu wanda yake ba shi da hankali. Wattaba'tu millata aba'iya, na bi addinin iyayena, Ibrahim kakana, kakan babana, Ibrahimu, Ishaq wa Yaqub, da Ibrahim da ɗansa Ishaq kakana kenan, da Yaqub babana kenan. Ma lana an nushrika billahi min shay, ba zai yiwu gare mu mu yi tsafi mu haɗa wa Allah wani abu ba. Zalika min fadlillahi alaina wa ala nas. Cewa ba ma tsafi, kullum akan addinin Allah muke, wannan wata baiwa ce Allah ya yi mana, kuma ba mu kaɗai ba, har waɗanda suka bi maganan mu. Zalika min fadlillahi alaina wa ala nas. Da mu da duk wanda suka bi maganan mu, Allah ya yi mana farla, ya raba mu da tsafi, ya haɗa mu da kansa. Zalika min fadlillahi alaina wa ala nas, walakinna aktharan nasi la yashkurun. Ina faɗin wannan magana ne don gode wa Allah, ba don alfahari ba. Ko da yake yawancin mutane Allah yakan musu ni'ima su mance ba sa godiya wa Allah. Walakinna aktharan nasi, yawancin mutane, la yashkuruna, ba sa gode wa Allah. Allah mun gode.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Ya sahibai sijini أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ To zan shiga aiki, in ji Yusuf, aikin da na gada iyaye da kakanni, wa'azi ba. Ina tambayan ku ya abokaina na zaman kurkuku, shin mutum wanda yana da alloli da yawa, wancan Allahnsa ne, wancan ma Allahnsa ne, wancan ma Allahnsa ne, amma fa sassaka kafa ko kuma kerawa akai ko naɗawa akai, shin wannan shine ya kamata a ce yana da Allah, ko ko wanda ya zubar da komai ya kama Allah shi kadai, wanda ya rinjayi komai da komai, komai da komai? A Allah dai mai komai da komai shi ya kamata a bi. Ya sahibai sijini a arbabun mutafarriquna, alloli da yawa, khairun shi yafi, amillahu alwahidul qahhar, ko ko abi Allah shi kadai shi yafi? Abi Allah shi kadai shi yafi. Wato sharrin da mutanen Amerika suka kawo a duniya yanzu, Amerika da Ingila da mabiyansu sun haɗa baki da makora annabi daga Makka, suna tura sharri cikin musulmi. Sai a zo da musulmi a ce ai mutum bai san tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya ba, kafiri ne komai sallarsa. Shekantaka ce daga Amerika da Ingila. Duk mutumin da bai san tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya ba, kafiri ne. In ka san tauhidul rububiyya ba ka san tauhidul uluhiyya ba, to kai kafiri, komai sallarka kai kafiri ne. To jama'a, wanda ya ce Allahu daban, Rabbu daban, bai zama kafiri ba? To Allah wane ne Allahu, wane ne Rabbu? To wanda ya ce Rabbu daban, Allahu daban, bai zo mushriki ba. Amma wanda ya san ya yarda da Allahu, ya yarda da Rabbu din, ya yarda Maliku da Quddusu da Salamu da Muminu da duk ya yarda da sunayen zati ɗaya ne. Da wanda ya ce zatuttuka ne guda biyu, wannan zatin sunansa Allahu, wannan zatin sunansa Rabbu, sai ka san su daban-daban tukun ka zama musulmi. Dole ya ɓadda mutane. Wanda ya raba Allah gida biyu shi ya. To gaya mini yanzu, mutum ya zo ya musulunta yau, ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ya je ya mutu. Yaushe za ka karantar da shi wani tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul menene, sifatul nafsiyya, sifatul zatiyya? Yaushe za ka karantar da shi wannan? Kuma musulmi ne, duk duniya sun yarda musulmi ne. To wannan duk sharri ne na Amerika da Ingila suka hayi waɗansu mutane, Laraba suka haɗa da waɗansu mutane su sun ma in ka sa shi ga me tauhidul uluhiyya, me tauhid bai sani ba. An sa mutane shakkan addinin su. To Allah zubar da wannan, a komo kan hanyar gaskiya. Dukkan musulmi aqidan mu ɗaya, duk ɗaya. Duk musulmi mai faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to aqidarsa ɗaya da ɗan uwansa, sai dai ra'ayi da fahimta ta saba. Kar a yi ga kafirtar da musulmi.
Manzo Allah ya ce man qala li akhi ya kafiru faqad ba biha aduhuma. Don musulmin da ya faɗa musulmi dan uwansa kafiri, take ɗayan su ya zama kafiri. To an ce mutum ya san tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya ba, komai sallarsa kafiri ne. To wane ne Allah bai ce kowane musulmi sai ya yi karatu ya zama malami ba, ba haka yake ba. Yace waɗansu zama malamai, waɗansu kama sana'o'i, amma kowa ya san yadda zai sallah, yadda zai bauta Allah ubangijinsa. Yau ne zaka yi ilimi har ka tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, sifatun nafsiyya, sifatun zatiyya, sifatul kamali, ina zaka san wannan kai ba malami ba? Ko an ce duk wanda ba malami ba dan wuta ne? A'a, ba haka zaka ce ba. Saboda haka dan Allah dan Annabi a zubar musu da sharrin su, a raba masallaci, a raba aure, a raba mutum da ɗan uwansa, duk sharrin America mana wannan a cikin ƴan shekarun duk ba su kai shekara 20 ba. Sai Allah zubar da wannan, mu haɗu mu koma masallaci guda ɗaya ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi kadai ne, shine Allahu, shine Rabbu. Wanda ya raba biyu ne to shine Allah yana masa raddi cewa wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Wai ya sahibai sini a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahid al-qahhar ta'buduna min dunihi. Bismillah.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان ذلك القيم. إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا ku matsafa masu bauta wani Allah, abin da kuke bauta abun banza ne. Ma ta'buduna min duni illa asma'an, waɗansu abubuwa ne kuka samu suna, wannan dodo sunansa kaza, wancan dodo sunansa kaza, wannan dodo sunansa kaza, wannan ana yi masa, ana yi masa kaza. Ƙarya ne duka, babu komi wanda za a bauta sai Allah shi kadai. Sammaitumuha, ku ne kuka sa wa dodannin sunaye. Idan mutan da ne irin su zamanin Annabi Nuhu, kafiransa dodanninsu ga irin sunayensu nan. Wa qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara wa makaru makran kubbara. Wa qalu la tadhurunna alihatakum wa la tadhurunna wuddan wa la suwa'an wa la yaghusa wa ya'uqa wa nasran. Sunayen dodannin mutanen kafiran Annabi Nuhu kenan guda biyar. Sunan dodannin mutanen Makka kuma akwai Uzza, akwai Manatu, akwai Latu, akwai U'al, akwai Hubal, kowanne akwai su dai. Wannan duk abun banza ne aka sa sunayen su wanda suke sunayen mata. A zubar da komi a koma wajen Allah. To duk mai dodo irin waɗannan dodannin to shine ake kiransa kafiri a musulunci. Shi ko baya sallah. Mai bautan dodo in kace zo kai sallah, ta ai in na yi sallah tsafin mu zai ba abin da zai ce kenan, in na yi sallah tsafin mu zai lalace. To duk mai bautan dodo shine ake kiransa mai bautan dodo a musulunci, in dai ba ra'ayin Amerika da Ingila da kawaye ba. Shirku tsafi din iri uku ne, domin musuluncin hawa uku ne, kamar Jibril ya faɗa wa Annabi, Annabi ya faɗa wa Jibrilu. Islam, Islam, anta abdullah, Islam, iman, ihsan, uku kenan. Islam, iman, ihsan. Islam shine ya tambaye me Islam, ya ce al-Islamu an tashhadu Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqima as-salah wa tuti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayta in istata ilayhi sabila. Wannan shine musulunci. Tabbatar da Allah shi kadai ne Allah, tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan nanata al-Islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqima as-salah wa tuti az-zaka wa tasuma wa tahujja al-bayta in istata. Wannan shine musulunci ko? To ina tauhidul rububiyya, ina tauhidul uluhiyya cikin wannan? Ko za a yi wa Annabi gyara, wai wa Jibril gyara?
Annabi da Jibrilu kam da ya faɗi, Jibrilu ce sadakta. To ya za a jo a ce za a yi musu gyara a uluhiyya, tauhidul rububiyya ya zo a cikin wannan karatu? In ka tabbatar da kadaituwan Allah, kai da manzancin manzon Allah, to kai sallah, sannan kai zakka in kana da abin zakka, kai azumi, ka je haji in kana da iko, musuluncin kenan. To wanda duk baya cikin waɗannan guda biyar yana tsafi, shi ake kiransa kafiri. In yana tsafi yana ce masa mushriki, in yana da littafi ce masa Ahlul kitabi, in bai yarda da Allah ba ce dahari. To hawa na biyu shine imani. Shi kuma imani wannan in Allah zai magana akan wannan yakan ce, wala, yana ce wala tattakhidhu, yana sai ya faɗi andadan akan waɗannan. Fala taj'alu lillahi andadan, kada ku yi wa Allah, kada ku bauta dodanni Allah. Na wancan kuma sai yakan ce na imani fala taquma lillahi ahadan, don in mutum ya zama musulmi din ya dogara da Allah, amma hankalinsa ya dogara da waɗansu mutane, ko masu kuɗi, ko masu sarauta, ko masu ba da aiki, ko rumbuna, ko dabbobi, ko gonaki, hankalinka da yana ɗore akan wani abu. To nan kuma sai a ce kada ka dogara da wani ahadan kenan, kada ka dogara ni fala taquma lillahi ahadan, kada ka yadda ka bi wani wanda duk abin da ya ce kayi kayi, duk abin da ya ce ka bari ka bari, komi kyan abin ya ce kar kayi zaka bari, komai munin abin ya ce kayi zaka yi, to kar kai wannan. In kai wannan ka ɗauki dodo amma a cikin musulunci. Wannan dodo ba zai raba ka da musulunci ba, amma zai raba ka da imani. Domin tawakkalu in kuntum mu'minina, in ku mu'minai ne ku dogara da Allah shi kadai. Falatul umma la adan ake cewa ana kore adan ne nan ba andadan ba. To hawa na uku na ƙarshe nan kuma da mahajubai ake magana, sai a ce wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an, ku bauta Allah shi kadai, ku rabu da komi gaba ɗaya, ku zubar da komi ku koma wajen Allah shi kadai. Komi an tabu da Allah ka annaka tarahu. To wannan hawa ukun nan haka musulunci ya ajiye cewa tauhidul uluhiyya, duk sharrin America da Ingila don Arab a hada mu faɗa mu yi ta don Allah shekara 30 suka wuce ana yin wannan abu. To duk sharrin America ne da ƙawayensu suka shigo mana da wannan, masu neman kwaɗayin duniya suka karɓi abinsu suka yi musu aiki. Don Allah mu zubar da wannan mu koma, kar a ce za wa al-islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-sala wa tuti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tuhijjal baita lillahi sabilin. Wannan guda biyar ne su ne musulunci annabi inji Jibrilu, shine ko ya tabbata. Akwai tauhid uluhiyya da rububiyya cikin wannan. In imani aka ce wajen imani ko ya ce masa al-imanu an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa hulwi wa murrihi, wannan shine imani. Isani ko an ta'budu Allah ka annaka tara fa innahu yarak. Ma ta'budu min duni illa asma'an sammaytum antum wa aba'ukum, ku ne kuka sa waɗannan dodanni sunaye da ku da iyayenku. Ma anzalallahu biha min sultani, Allah bai kawo wata hujja a bauta wani dodo mai suna wane ba, Allah bai kawo wata hujjar haka ba, shi kadai za a bauta. Inil hukmu illa lillah, ba wani hukunci sai na Allah. To Allah da ya hukunta musulunci wannan guda biyar ko, to wani zai kawo hukunci sai warware wannan? Inil hukmu illa lillah, ba wani hukunci sai na Allah shi kadai. Allah shi kadai mai hukunci. Inil hukmu illa lillah, la ta'budu illa iyyah, kuma ya ba da umarni kar ku bauta kowa komi sai Allah shi kadai. Zalika dinul Qayyim, yin haka shine addini madaidaici wanda duk annaba suka zo da shi, wanda annabi Muhammad ya zo da shi, shine wa anna hadha sirati mustaqim huɗu wala tattabi'u subula. Kada a nemi gyarawa annabi addinin sa, ko a nemi gyarawa Allah maganarsa. In hukmu illa lillah, amar Allah ta'budu illa iyyah, zalika ad-dinul Qayyim, wannan shine addini na gaskiya madaidaici. Walakin aktharan nasi ya'lamun, amma ko yawancin mutane jahilai ne ba sani ba, saboda haka ake amfani da jahilcin su a bar da su.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتاكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Ya sahibai sini amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fa yuslabu fatakulu at-tayru min ra'si qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Yanzu zan gaya muku fassara mafarkin ku yanzu. Ya sahibai sin, ya ku abokaina, abokan zamana a cikin kurkuku, fassara mafarkin ku. To da yake akwai mutuwa a cikin maganar ba zai nuna ko ɗaya ba, Yace waninku za a yi masa kaza, waninku za a yi masa kaza. Ba zai da yake akwai mutuwa a ciki, annabin Allah baya so ya ɓata ran mutum, ya sa ya barci. Amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra. Fassara mafarkin ku, ɗaya daga cikin ku dai zai ko ya shayar da sarki giya, wa amma al-akharu, wani kuma daga cikin ku, fa yuslabu, za a tsire shi, wa takulu ɗairu min ra'sihi, tsuntsaye za su yi kiwo a kansa, wato zai zama naman tsuntsaye, tsuntsaye za su yi kiwo a kansa, za a tsire shi, za a kashe shi kenan, za a tsire shi, tsuntsaye su ci naman. Amma ɗayanku zai koma shayar da sarki, ɗayanku kuma za a tsire shi, tsuntsaye za su kiwo a kansa. Wa amma al-akharu fa yuslabu fatakulu ɗayru min ra'si, udiya al-amru alladhi fi tastaftiyan. Shikenan an gama wannan abin da kuka yi, an gama. Suka ce a ba haka, ku dakata, ko menene da an gama, ba wani canji, an gama. Udiya al-amru alladhi fi tastaftiyan, duk abin da kuke fatawa a baku labarin sa an riga an gama.
قال الذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Shi Qur'ani shi ke karantar da komai da komai. A nan ashe ana fahimtan da mai mulki da mai kuɗi, wato cin abincinsu da shan abin shansu ba kamar na mutane ba ne. Saboda haka ne suke ɗaukar likitansu daban. In mutum mulkinsa ya kai mulki, ba zai yarda da kowane likita ba sai likitansa, ba zai yarda da cin wani abinci ba sai abincin da mai bashi abinci ya bashi, ba zai yarda ya sha wani abu ba sai abin shan da wanda yake bashi abin sha ya bashi. Dama an yi rantsuwa a to kun gani Alqur'ani na karanta da waɗannan, kuma haka suke a duniya a yanzu. Sarakunan musulunci da sarakunan kafirai duk haka suke. Duk da wannan musulunci ne ke shirya wa mutane yadda ake yin komai da komai, don ma fararna fil kitabi min shay'in, babu abin da babu a cikin musulunci a cikin alqur'anin nan. Lura da cewa walillahi izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin, kenan ashe in mutum ya zama babban mutum ba ko ina zai zauna ya ci abinci ba, ba ko ina zai zauna ya sha abin sha ba, ƙarfin haka a gidan ma sai an dubi wane ne ya bashi, yaya mutumin da ya bashi yake saboda girmansa. To ashe wanda daga girman Allah sai girman annabi sai girmansa shi yafi cancanta da wannan sifa. Saboda haka muke da likita, ba za mu ci abinci ba sai likitan mu ya nuna mana. Likita ya ce kar mu ci alade, muna ci? To likita ne ya hana mana. Likita ya ce kar mu ci mushe, muna ci? Likitan mu ne ya hana mana. Likita ya ce kar mu nemi matan banza, duk mu san waɗanne irin mata ne ba, sai mun ɗaura aure mu san inda muka samo ta. Likitan mu ne ya hana mana. Ko muna kama ko ina mu yi? Likita ya hana mana ne. To duk komai na muke yin saboda isan mu, walillahi izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Babu cin, babu shan giya, likita ya hana mana. Ba cin mushe, likita ya hana mana sallallahu alaihi. Babu cin alade, likita ya hana mana. Ba neman mata ko ina, duk inda ka samu. Yanzu ma masu AIDS suna hanawa, ko masu tsoron AIDS sun ce kar a yi ta neman mata a banza banza, sai a gida. To duk mu likitan mu ya riga ya hana mana tuntuni kamun AIDS ya zo ma. Saboda haka shi musulmi ya ɗauki girmansa wanda Allah ya bashi, walillahi izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Komai daban ne, inda yake zuwa daban, magana da yake kar ya faɗi wannan magana sai magana kaza, likita ya hana masa. Yanzu musulmi zai iya faɗin kowane abu abin da ya ga dama, sai wanda likitan sai yadda ya faɗa. Saboda haka duk wannan shirye-shirye Alqur'ani yake shirya wa mutane ilimi kowane. Faqala akhar arini ya sahibai sini amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fa yuslabu fatakulu at-tayru min rasi qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhu madhkurni 'inda rabbik fa ansahu ash-shaytanu dhikra fa labisa fi as-sijni bid'a sinin. Da suka zo fita sai Yusuf ya ja mai shayarwa waje ɗaya yi masa asiri, yace kai in ka je ba kai ne za a kashe ba, kai ne za ka koma shayar da sarki, amma kuma kar ka manta gaya wa sarki akwai wani mutum an ɗaure shi da zalunci an bar shi a kurkuku, a zalunci kawai aka ɗaure shi an bar shi yana kurkuku, ka tuna wa sarki ya magana kan sha'anina. To shikenan wancan aka kashe shi, shi ko aka mai da shi wajen shayarwansa, wanda ya ce sarki nan karkace abinci, karkace abinci ɗin nan an mai da shi wajen shayarwansa kamar da. Fa an sayo shaytan zikin rabbi, sai shaytan ya mantar da shi tunawa mai shi. A cikin wannan sura Ubangiji yana amfani da waɗansu kalmomi wanda bai cika yin amfaninsu a wata sura ba. Rabbu yawanci a Larabci dai akan ce rabbu dari, mai gida, rabbu dabbati, mai dabba, amma cikin Qur'ani bai cika yawan zuwa ba. Amma a nan cikin wannan Ubangijin bawa sai a ce rabbul abdi, ba sayyidul abdi yadda aka saba ba. Fa an sai rabbiya ahsana maswaya can, wato sayyidi kenan. To nan kuma fa an sai shaytan zikra rabbihi, sai shaytan ya mantar da shi ya tunawa mai gidan wancan mutumin da yake kurkuku da ya masa wasiyan nan, sai shaytan ya mantar da shi bai tuna masa ba. Kuma yakan yi amfani da kalmar maliku a nan a Misra ne, amma saboda zamanin mulkin Hyksos ne, su Larabawa ne, malik suke kiran. To amma in an komo fara'ina, zamanin da ya zo daga baya, zamanin Annabi Musa, to Fir'aun ake cewa sarkin Misra. To amma yanzu malik ake ce masa, duk da zamanin Hyksos ne, zamanin mulkin Larabawa ne. To kowanne a nan cikin wannan sura akan yi amfani da rabbu, amma ana nufin mai gida ko ubangijin mutum. Fa an sai shaytan zikir rabbihi fa labisa, ya ta zama fi sijni, a cikin kurkuku shi Sayyidina Yusuf. Shekaru, wasu shekaru kidayayyu, bid'a da Larabci daga 3 zuwa 9. To an ce shekara 7 ya zauna a cikin kurkukun. Fa labisa fi sijni bid'a sinin.
قال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ وافتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. أيها الملأ وافتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. To da Allah ya kawo lokacin fitan Sayyidina Yusuf, sai sarki Rayyanu ya yi mafarki. Mafarkin da ya yi, أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. Na yi mafarki na ga shanu manya-manya masu ƙiba guda bakwai, na ga waɗansu kuma ramammu guda bakwai, sai na ga ramammun nan suna cin masu ƙiban nan. Ramammun nan guda bakwai suna cin masu ƙiban nan. Sai na ga wasu zangarnu kuma guda bakwai, kwarra sababbi, sai na ga tsofin zangarnu suna lauyewa akan su waɗannan sababbin. Ku bani fassaran wannan mafarki nawa ku malamai, ya tara malamai. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ, ya ku jama'an malamai, ni fi ru'yaya, ku bani fassaran mafarki na, ku bani fatawan fassaran wannan mafarki nawa, in kuntum lirru'ya ta'burun, in ku kuna ba da fassaran mafarki, in kuna fassara wannan mafarki.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. Malamai gabaki ɗaya suka amsa suka ce, ranka ya daɗe, wannan ai mafarkin hululu ne, ba mafarkin gaskiya ba ne. Mu mun san mafarki, mun san fassara mafarki, amma ba irin wannan na hululu ba. Wannan mafarkin gaskiya ba ne. Irin mafarkin hululu mu sani ba, amma da mafarki ne mai ma'ana sai mu fassara maka shi, amma wannan na hululu ne, ba neman fassara. To dama ka'idan malami mai girman kai in an fi shi karatu, abin da yake cewa ƙarya na, ƙarya na. Wato abin da zai kare kansa kenan. Wai da ya su dubi fa sai kuna haza ifkun qadim. In ba su gane sai ƙarya ne, ƙarya ne, shine abin da malami ke kare kansa, wai ba a fi shi ba. Wai abin da aka faɗan ƙarya ne, ƙarya ne. To dama in an fi malami ilimi, kariyan kansa kenan, sai ƙarya ne, ƙarya ne. Adghasu ahlamin, wato waɗansu danki kawai na mafarki suka zo maka irin na mafarkin hululu wanda ba ya da fassara. Tawil ahlam bi alim, irin wannan mafarki na hululu ba mu san irin su ba, ba mu san fassaran wannan mafarkin hululu ba. Mafarki yakan zo ta fiska uku. Akwai mafarki na gaskiya irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa irin wato 46 juz'an minan nubuwwati. Mafarki na gaskiya in an kasa annabci kashi 46, ya ɗauki kashi ɗaya. Akwai kuma mafarki wanda abin da yake zuciyarka ne ya dame ka, kai mafarki ka gan shi. Akwai mafarki na haka na hululu wanda yake kawai ihtilam, mafarki ne kawai na banza, bai bukatan fassara. To sai suka ɗauki wannan mafarki ɗin, sai suka mai da shi irin wancan ɗin. Qalu adghasu ahlam wa ma nahnu bitawil ahlami bi alimin. Mu ba mu san irin fassarar wannan irin mafarki ba. To. Gode wa Habib Bank, Allah saka musu da alheri, Allah saka musu da alheri. Mun gode.
Daga Jibrin Yunusa Muhammad, ni ne na ɗauki azumi a nan Najeriya.
Habib Bank sun ba mu Qur'anai 25 ko?
Eh, guda 25. Amin.
Ya saka musu da
Yawa. Ni ne na ɗauki azumi a nan Najeriya. Amma bayan ƙarfe 10 na safe ya yi, sai tafiya ya kama ni zuwa ƙasar waje. Amma da muka yi tafiya awa 4, sai bayan mun sauka sai muka ga har an yi buɗe baki tun ba mu sha ruwa a nan Najeriya ba.
Wato idan mutum ya tashi daga Najeriya, ya riga ya yi sahur, ya riga ya yi sahur, ya fita ya bar ƙasar nan ya shiga jirgin sama, yana ganin rana, yana ganin rana, da suka je wani gari sai suka tadda rana ta faɗi, amma bayan ya ga rana to ya kai wannan azumin sai tare da waɗannan mutanen. Kuma aka yi ta turawa sai da ya awa 16 rana ta ki faɗuwa, nan ma sai ya raka.
Tambaya daga Sa'adu in jidda son. Tambaya na shine, ya matsayin mutum mai yin azumi amma bai damu da yin sallah tarawih ba, kai har farilla din ma bai damu da yin ta ba a cikin mutane, wato jam'i, sai dai shi kadai? Wasalam.
Wato ana son mutum ya zama a cikin jama'a mai sallah, sallah biyar kullum kowane wata, balle watan Ramadana, kuma cikin jama'a. Idan bai samu ba, kada dai sallar ta zama sai koyaushe sai ya biya, ya zama dai an same ta. To wannan sunansa matalauci a cikin musulunci, ba mai arziki ba, matalauci ne. Kaman akwai mutumin da yana nema ya samu abincin da zai ci yau, gobe kuma ya nema, kaga ba mai arziki ba ne, amma yana da abincin. To shine mai sallah ba cikin jama'a ba, shi matalaucin musulunci ne. Saboda haka ma Allah ya raba yawancin masu mulki da masu kuɗi ba sa samun sallan jami'i, miskinai suna samu.
Tambaya daga Isaku Ibrahim Bacci. Ba tambaya ba ne, ya ce ya yi maka hadiyan salatin annabi guda 300, Allah ya saka maka da alheri.
Na gode, Allah ya saka maka da alheri. Na gode, na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kanmu.
Amin.
Allah ya ji iyayen da malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya samu ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana mutuncin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya karɓi addu'ar mu da addu'ar waɗanda muke musu addu'a. Allah ya biya bukatun mu da bukatun su. Allah ya ji kan musulmi maza da mata. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaki musulunci, Allah ya taimaki musulunci. Masu neman karya musulunci Allah ya karya su, masu neman karya Najeriya Allah ya karya su. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.